Ga mai neman wadata yake so ya samu arzikin duniya da na lahira, to ya riƙe wannan sirri alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun zo muku da wannan fa'ida na sirrul asma'ullahi husna, ismullahi aziz. Wannan sirri ne na sirrin ismullahi aziz ga mai neman arziki da wadata na duniya da lahira, wanda wannan ma mutum bai da arzikin rabuwa da talauci, to malamai suke cewa ma ba zai samu daman ma gama ma yin sirrin ba. Sannan koyaushe dai mutum ya zama ya riƙe istighfari, duk mai neman jalabi ya riƙe istighfari da su hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan sirri ne na ya azizu, ake wuridin ya azizu kafa 41, gashi ba wahala, amma sai wanda Allah ya ba dama. Ya azizu al'azizu kafa 41 zuwa kwana 41 mutum zai riƙe bayan sallar asubahi ake wannan sirri ya azizu ko al'azizu kafa 41 zuwa kwana 41. To duk wanda ya riƙe wannan sirrin sai Allah ya azurta shi da arzikin duniya da arziki na lahira, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.